Turƙashi. Wannan su ne jerin 'yan matan da shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya fara yi wa waƙa a duniya. A wasu rahotanni na bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara shahararren mawaƙi ne ɗan siyasa, amma sai dai fa a wannan lokaci tana fa ya juya waƙoƙinsa zuwa waƙoƙin 'yan mata, yayin da ya waƙar Aisha Humaira, sannan ya waƙar Jamila, haka kuma ya waƙar Zainab, ya waƙar Fati Mai Zogale. Masu saurare, sai gyara zama sabo domin jin wato dai fa dalilan Dauda Kahutu Rarara da kuma abin da ya sa yi wa wa'annan 'yan mata waƙa. Masu saurare, amma kafin kai tsaye mu kawo muku wannan dalilai da kuma rahotanni, za mu so da kasance wannan shi ne fa kenan farkon ki na zuwan kai da kuma albarka. Za mu so kai subscribing idan alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, da kuma labaran saura. Shahararren mawaƙin nan na 'yan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara. Dalilin da ya sa yi wa wannan 'yan mata waƙoƙi su ne nan. Na farko, Aisha Humaira. Wasu na bayyana cewa Aisha Humaira budurwar Rarara ce, wasu kuma na bayyana cewa tabbas fa abokiyar aiki ce. Amma sai dai fa yanayin da aka hira da wato dai Dauda Kahutu Rarara, ya fito yana mai bayyana cewa tabbas fa Aisha Humaira tabbas fa abokiyar aiki ce. Tabbas fa inda hali ma idan ma hakan ma za a iya auren, to fa aure ma na iya shiga tsakanin su. Abin da wato dai al'umma suke so su ji kenan dama, soyayya ake ko kuma dai ba fa soyayya ba, ko kuma dai aiki ake kawai tare. Ta biyu kuma ita ce nan Fati Fatima Mai Zogale, wadda halin yanzu kowa ya san ta, musamman ma 'yan Najeriya. Tun bayan da shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya yi mata waƙa, hakan ya jawo cece-kuce a midiya. Amma ita kuma abin da ya sa fa wato dai Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Fati waƙa, wato dai Fatima Mai Zogale. Da farko shi ne nan Dauda Kahutu Rarara ya je shi da abokinsa siyan zogale gurin wannan mawaƙiya. Shi ne abokinsa yake tambayarsa. Shi ne abokinsa yake tambayar Fatima Mai Zogale, shin ko ta san wannan? Shi ne ta ce a'a, shi ne yake cewa to wannan shi ne Rarara. Shi ne take cewa tabbas fa ita dama ta daɗe tana matuƙar son wato dai Dauda Kahutu Rarara. Kuma tabbas fa ita wato dai Dauda Kahutu Rarara tabbas fa babban masoyinta ne. Kuma tabbas fa a halin yanzu ita yanzu tamkar burinta ne ya cika. Amma sai dai fa amma shi ne kai tsaye wannan fa aboki na Rarara ya ce to fa ya kamata a ce fa wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya samu ya yi wa Fati waƙa, wato dai waƙar Fati Fatima Mai Zogale. Wannan shine dalilin da ya sa Dauda Kahutu Rarara ya dawo gida fa bai manta da wannan kalma ba. Yayin kuma da ya dawo kuma nan ya fito fili ya mata sabuwar waƙa mai suna Fatima Mai Zogale, wadda a halin yanzu a faɗin sansanin Najeriya da ma kuma kewayen Najeriya tabbas fa wannan waƙa ta yi fice. To fa sai kuma dai Jamila. Jamila al'umma, tabbas Dauda Kahutu Rarara shi ma ya yi waƙar nan ta Jamila, yayin da tabbas Dauda Kahutu Rarara tun bayan da ya waƙar Aisha Humaira ya yi Jamila, da kuma ya yi waƙar Fati Mai Zogale, idan kuma ya yi waƙar Jamila, sannan kuma ya zo ya yi waƙar Fatima Mai Zogale. Masu saurare, amma fa ita Jamila tabbas fa ni dai ban san dalilin da ya sa ya mata waƙa ba. Masu saurare, amma dai sai ku tara a cikin shirin namu na gaba cikin wannan labaran namu don kawo muku wasu rahotannin namu ingantattu da mu ɗora. Masu saurare, kawai mu huta lafiya. Sannan da salamu da alkhairan nasa kuma amin summa amin. Masu saurare, fatan kun ga da wannan sabon shirin namu, sai mu tara wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare. Mu huta lafiya. Sai alkhairan sa kuma amin summa amin.